Kai hatta da iyayena suna son Abdulaziz Abubakar Yari, domin ko shi zo addu'a suka yi da alherin shi. Don haka a madadin waɗannan bayan Allah suka zo neman barka da sallah, su ma na san masoya ministan tsaro ne Bello Muhammad Matawallen Maradun, masoya Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar sanita ne, masoya Yazid Shehu Dan Fulani ne, masoya shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Honorable Tukur Umar Dan Fulani mai katako, Jarman Zamfara mai Allah. Mutumin nan shi kan sharo na ya yi ƙoƙari shigo shigo sau ya fita ya kashe kuɗi sun kai miliyan 40. Mai girma Sanata Abdulaziz, Allah ka ba ka kujerar shugaban kasa, don gungume kake kai ɗaya ka hayaki, ba ka da tsoro, kuma duk inda ka sa kanka da yadda Allah da izinin Allah za ka samu nasara a wannan.
Insha Allah yau ko gobe za a ga abin da yake yi ya hito zahiri. Ba da daɗe wannan ba na yi mai wani kirari gidan jagora, na ce ka tafi da kujera mai kafa biyu, ka dawo gidan jagora da kafa huɗu. Ba da daɗe wannan ba na yi mai wannan kuma a gaban mutane, a gaban dukkanin masu babbar rigar da muke jayayya da ƙalubalanta a gidan jagora, wanda kowa ya sani ya sani banda babbar rigar kuma banda ko sisi, amma ina ƙalubalantar masu babbar rigar kuma masu kuɗi, domin ban ce ka bani ba kuma ban nema ka bani ba, don haka babu dalilin da zai sa ka hana ni in yi ra'ayina. So wannan
Don haka su mulki yake baƙo gare su, mu mulki ba baƙon mu ba ne. Mun ci, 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 kuma ko yanzu muna ci. Kuma har yanzu babu wani ɗan gwamnati wanda muke gani cewa ya yi mu hula ko riga ko agogo ko waya ko wani abu mai kama da haka nan. Saboda haka muna godiya ga Allah. Ba muna suka su bace ko muna baƙin cikin cin zaɓen su, amma dai su ɗanɗana su ji abin da muka ji. Domin
Muna tabbatar cewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya sani, ni Sani Ibrahim, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Galadima, wallahi billahi in mutum baya tare da Matawalle da Shehi, wallahi tallahi ba ni tare da shi cikin escort ɗina, kuma ba ni tare da shi a mazaɓata. Muna nan daren dam, duk inda wayannan bayi na Allah sun ka sa ƙafarsu za mu sata mu.
Sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, sarkin motar Shattiman Daular Usmaniya da Sanata Abdulaziz Yari, Alhaji Bashir Namara Ataka, mai girma shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Galadima, masu girma shugabannin waɗannan foundation, Alhaji Bashir Namada Foundation da kuma Ataka Media Team, masu girma tsahin shugabannin wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gusau Local Government, Hajiya Kulu Suleiman Dan Turai da Hajiya Rabi'a da tsohon shugaban jam'iyyar APC a mazaɓar Galadima, sauran al'ummar da suke a wannan wuri, assalamu alaikum. A yau muna 16 ga watan 4 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 7 ga watan Shawwal hijira 1445. Mun haɗu wannan gida mai albarka domin shaida da kuma wannan foundation da Alhaji Bashir yake da su, Bashir Ataka Foundation da Ataka Media Team, wanda suka kawo mashi barka da sallah a wannan gida nashi, wanda ganin muhimmancin mazaɓa ya ga cewa ya kamata ya gaito shugaban jam'iyyar APC na wannan mazaɓa da wasu manyan shugabanni da muke da su a wannan yanki na mazaɓar Galadima, wato mata, domin su zo su shaidi wannan barka da sallah da waɗannan foundation da kuma Ataka Media Team suke da shi. A kafin gabatar da komi, insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da Abdulrahman Lawali Bungwadawa, sarkin makafin Kagara, domin ya buɗe mana wannan wuri da addu'a.
Namu domin yi ma juna mu barka da sallah. Allah ya ƙara ma foundation ɗin albarka. Ubangiji Allah ka sanya albarka a cikin wannan foundation. Allah ka sanya hannunka da taimakonka a cikin wannan foundation.
Duk abin da ba mu iya yi a cikin wannan foundation, Ubangiji Allah ka iya mana, kamar magani ne. Duk abin da mai gidanmu mai sarkin mota tsohon gwamna ka nema gare ka, Allah ka ba shi cikin sauƙi. Ya Allah, ina roƙonka a wannan jiha ta Zamfara, wannan foundation na Bashiru Ataka Foundation, Allah ka za ya zama abun koyi.
Amin.
Allah ka sa ya zama abun koyi ga duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara dan Muhammadu Rasulullahi. Mai gidanmu mai girma ministan tsaro, Allah kana gani yana faɗi tashi dan jihar ta zo na lahiya, Allah ka taimaka mashi. Allah ka ƙara ma mai girma ministan tsaro ƙwarin gwiwa. Allah ka jagorance shi, Allah ka haska mashi, Allah ka iya mashi, Allah ka buɗa mai duk ƙofar da aruhe gare shi don Muhammadu Rasulullahi. Ya Allah, muna roƙonka wannan mai gida namu, mai gidan mai gidanmu, mai girma ministan tsaron tarayyar Najeriya, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, duk abin da bai iya ma kansa a tarayyar Najeriya, Allah ka iya mashi. Duk abin da yake ji tsoro a cikin wannan shugabanci na minista da ka bashi, Allah ka mai magani ne. Ya Allah, ina roƙonka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, Allah ka buɗe zuciya ta ka sanya soyayya ministan tsaro Muhammadu Matawalle.
Amin.
Allah ka buɗe zuciyar Bola Ahmad Tinubu ka sanya soyayya Matawalle dan Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda ki zai kai sukan Matawalle wurin Bola Ahmad Tinubu, in mace ce Allah ka kunyatar da ita, in namiji ne Allah ka gurguntar da shi, in yaro ne Allah ka sa kai ya girma, in yana da kujera Allah ka anshe ta, in bai gani Allah ya ƙara mai makantar da ta hita wa dan Muhammadu Rasulullahi. Ya Allah, ina roƙonka maƙiyin Bello Muhammad Matawalle wanda a jihar Zamfara, ya Allah, duk abin da an ka nema gare ka kana bayarwa. Ya Allah, ka yi alƙawari in ka yi ni'ima an ka gode za ka ƙara. Ina tawassuli da wannan alƙawarin da ka yi, ina godiya ga ni'imar da kai ma Matawalle ta ministan tsaro, Allah ka kaddara ya dawo gwamnati 2027.
Amin.
Dan Muhammadu Rasulullahi. Ya Allah, duk wanda a jagoran siyasar jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Allah shi ƙara mai lafiya.
Amin.
Allah ka jagoranci Abdulaziz Yari Abubakar. Allah ka taimake shi saboda taimakon da yake matalakawan jihar Zamfara. Abincin da ya baya a jihar Zamfara an ka ci lokacin azumi, Allah ka ce da shi irin wannan abincin gina aljanna. Allah ka sa Abdulaziz Bola Ahmed Tinubu ya hand over da shi don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ina addu'a zuwa ga shugaban jami'ar APC na jihar Zamfara Alhaji Tukur Umar Dan Fulani mai katako, Allah shi kara mai lafiya. Ka amsa abin da muka roka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Za mu gabatar da sakataren Bashir Ataka Foundation a madadin shugaba Abdulhamid S. Kanti domin ya zo ya gabatar da jawabin shi na barka da sallah zuwa ga mai girma sarkin mota.
Bashir Ataka da kulawar da ya ba 'ya'yan jam'iyya da gudunmawar da ya ba da a wannan jiha tamu mai albarka domin 'ya'yan jam'iyya su kasance cikin walwala kamar yadda sauran abokan hamayya su ma suke walwalarsu. Sannan za mu yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon godiya ta musamman akan ƙoƙari da shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara ke yi, Alhaji Tukur
Fulani mai katako, game da gudunmawar shi ma da yake badawa, kuma muna ƙara jawo hankalin shi shi ma 'yan foundation ɗinmu muke ƙara isar da saƙon barka da sallah ga shi mai girma Alhaji Bashir Ataka akan gudunmawa da ƙoƙari da yake da wannan foundation na tsawon shekaru. Aƙalla wannan foundation namu daga kafa shi zuwa yanzu muna cikin shekara ta 13 kenan yanzu da kafa wannan foundation. Sannan kuma ya ƙara masa kusanci da fahimta tsakanin shi da ainihin waɗanda suke iyayen gida a sama da shi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mu 'yan midiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abu na farko, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi mai iyawa wanda ya kawo mu yau wannan rana da muka kawo mai gidanmu Alhaji Bashir Idris Zama da Ataka, sarkin motar Shehi APC Welfare Secretary Zamfara State, sarkin motar mai daraja Minister of Defense, katukan bakin kasuwa, Yarima Rijiyar Sarki, ta bidan kwanar Dango, garkuwar marayu, maji daɗin tsohi uwayenmu mata da maza, wanda shi ne ya kaɗe duk yankin Galadima Ward. In ka ɗauki yankin Garban Yandi, mace in dai ta kai shekara 50 zuwa 60 babu lokacin da ba ta ɗaura zana Ataka. Shi kaɗai ne wanda ya kai ga zaɓe 'yan uwan uwayenmu mata in sun leko sun gane su ce ba su zuwa rumfar zaɓe dan ɗaya ba su sai ido biyu da shi, suna jin kunyar su zaɓe abun da baya so. Muna godiya da wannan dama da ka ba mu ta zuwa wannan waje wa maka barka da sallah ilahiya. Allah ɗaukaka maka gidanka, Allah ƙara jallin kasuwanci, mu kuma mu zo mu kwalhe.
Shi muka buƙata. Mu ma Allah gwada mu lokacin da za mu kira mu ma mu bayar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu kira shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar shi Honorable Bashir Ataka, Alhaji Sani Ibrahim, domin ya gabatar da jawabin shi.
Na gaba ina jinjina ga mai girma ministan tsaro na Najeriya, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da irin ƙoƙari da jajircewa da ya yi da kuma bar ma Allah hukuncinsa da kuma Allah yadda ya ɗaukaka shi bisa ga haƙurin da ya yi ya kai shi madogara mahihiciya bisa ga wadda ya bari. Babu shakka Abdulaziz Yari Abubakar Matawallen Maradun sun ɗau ɗamarar riƙe al'ummarsu kuma kowa ya ga zahiri. Tabbas Abdulaziz ya yi wata magana a lokacin da ya gayyace mu, ya ce mu ci gaba da haƙuri, idan wa'yancan sun ba mutanensu naira 3, shi zai yi ƙoƙari da shi da Matawalle za su ba mutanensu naira 10. To yau ga an ba mu naira 20 amma ba a ba su sule 5 ba. Muna godiya kowa ne, mun sani mun tabbatar da cewa nan ne mun sha mu zo mu anshi shinkafa, mu anshi turame, mu anshi shaddodi, mu anshi kuɗaɗe. Kuma nan sanin kowa ne, wake ba na ma da wayannan kasuwancin shi ne. Ba wai lalle Matawalle kullum yana ba shi kuɗi ba ne, a'a, da ya dibi lokaci ya kama wanda ya dace ya yi, to shi kan iba cikin ribar da ya samu kuma ya aiwata kuma a ji daɗi. Kuma yadda sun ka kare mana mutuncinmu, za mu yi ƙoƙari ko ta wani hali mu kare mutuncinsu, ko ana son mu ko ba a son mu, ko za a zage mu ko za a yi muna mi, a shirye muke, mun shirya tsaf, ko ina za su shiga akan kare mutuncinmu za mu shiga mu ma mu kare mutuncinsu. Ina kira ga mai girma tsohon kwamishina Yazid ɗan Fulani cewa tabbas Yazid yaro ne mai hazaƙa mai mutunci, ya biɗi kuɗin shi ne ta fannin kasuwanci, kuma kowa ya sani ko da Yazid ya shigo cikin siyasa ya shigo attajirin shi kuma da kuɗin shi ne na kasuwanci ya shigo, ba wai na siyasa ba. Amma kowa ya sani irin abubuwan da Yazid ya ɓatat ga sha'anin siyasa ba abu ne ba wanda za a cewa siyasa ta iya maimai da shi yanzu, yana da wuyar gaske. So amma muna kira gare shi da ya dawo ya ci gaba da hulɗa da mazaɓa, domin kuwa ci gaban shi ci gaban jam'iyyar shi ne, kuma ci gaban jam'iyyar shi mutunta kan shi ne. Muna kira ga shugaba ko kuma state welfare na wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka cewa kada ka kasa, mun san ba ka kasa domin gado ne. Don duk mutumin da ya gadi jarumta da jajirtaka, ko an ce mai wane baka iya kai wuri kaza, ƙarya aka yi, wallahi sai ya kai, saboda ya riga ya saba rairahen, ba sai ya tashi. A ƙarshe muna roƙo Ubangiji Allah shi tsaya muna, Allah shi iya muna, Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu nasara. Wassalamu alaikum.
Jawabin shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Galadima, mazaɓar Alhaji Bashir Namara Ataka kenan muka ji Alhaji Sani Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Kafin gabatar da woman leader, za mu gabatar da ɗaya daga cikin memba na shi Honorable Chairman Galadima, Alhaji Ahmad Garba, wanda aka fi sani da Ahmadu Gurmu, wanda yake esco ne a cikin wannan mazaɓa, yana da matsayi a Physical Challenge APC Galadima Ward. Da wannan zan hannunta abin magana gare shi domin ya gabatar.
Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da yake an riske ni ba da shiri ba, an kirawo ni, amma ni a koyo shi ba tsoron yaƙi nake yi ba, domin abu na gada ne. Ciki ne nake, ciki ne ni tashi, shi ni kai shi a abinci na. Alhaji Bashiru Ataka ya kirawo ni ga cewa ne na can. Zan kai gida, ya kirawo ni ga waya. Ya ce mana akwai magana gida na yi wadda ta shahi barka da sallah ta foundation namu a ƙarƙashin shi. Ya ce mai to na wasa isa gida na ga nan ta yadda cewa ni na gidanka. Ko da ƙadaggai ne ya ka ɗauka yana bamu, so mun gode tun da yana kula mu, kuma yana yi da mu, kuma zai kira mu ga hulɗa ta. So ya ziri ya yi gyara, mun sha gaya mishi, mun sha nuna mishi yin gyara. So abu na biyu cikin bayani na zai magana akan cin amana irin wanda an kai mana, don mu ba PDP da kada mu zaɓe ba.
Mutanen jama'iyyar mu na kada mu. Don PDP ba ta da wayannan jama'ar da adda wayannan ƙuri'un wayanda an ka faɗi cewa an kashe mu. So amma mun bar mu Allah, mun san Allah shi kai, kuma mun yi mulki tun 99 har 2007 har zuwa lokacin Matawalle. Don haka su mulki yake baƙo gare su, mu mulki ba baƙon mu ba ne. Mun ci, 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 kuma ko yanzu muna ci. Kuma har yanzu babu wani ɗan gwamnati wanda muke gani cewa ya yi mu hula ko riga ko agogo ko waya ko wani abu mai kama da haka nan. Saboda haka muna godiya ga Allah. Ba muna suka su bace ko muna bakin cikin cin zaɓen su, amma dai su ɗanɗana su ji abin da muka ji domin su je gaba su ba da labari. In mulki na da daɗi sun sani za su gani, in ma bai da daɗi sun sani za su gani. An munafuce mu domin ko jama'iyya ta ƙasa ko fitar gama an kai ma makircin da an kai ma jihar Zamfara, wallahi sai an kada ita. Irin makircin da an ka shirya mana, domin mutanen da muke tare da su ne, su ne suka jibince mu, suka munafice mu. To ina kira ga shugaban jama'iyya da ya amfani da irin su Basiru Ataka wurin gano irin wa'annan mutanen wa'anda ga azuwa jahaini fuska biyu akwai su, kuma har gobe ana tare da su. In dai irin wannan tahiyar za a sake yi, to hawaye wa jiya sai an sake munahittan mu, sai kuma an sake cin amanan mu. Mu dai wallahi muna yi abu muna yi ne, ya kuma ba mu yi ba mu yi. Yau in na wallahi ta jama'iyyar ga wallahi sai na faɗa ma Ataka to na wata yini. Kuma wani ya ɓata min rai ba don an ƙi min wani abu ba, wani ɗaya na ya ɓata min rai ni in taya ta in ce ban yi. To amma ba a yi min wannan ba, kuma wani bai ɓata min rai ba. Ina nan inda nake, kuma ina goyon bayan tahiya, kuma ina cikin jama'iyya ta, kuma ina goyon bayan shugabana cewa da Alhaji Sani Ibrahim, kuma ina goyon bayan Alhaji Tukur Ɗan Hulani mai katako. Ina mai roƙon Allah Ubangiji ya saka mai alheri da abubuwan da yake yi. Sannan saƙonni magana ta ta ƙarshe waɗanda aka ce mai daraja gwamna ya ba da. To mu ainihin yankin Galadima ina tabbata muka sakin mota ba kowa ya san da shi ba. Ba kowa ko
Hajiya Suleiman, Hajiya Kulu Suleiman Dan Turai, domin Allah ya ƙara miki lafiya Hajiya, Allah ya ƙara ja zamaninki. Da wannan za mu gabatar da abu magana gare ki domin gabatar da jawabi.
Ba zan tsaya yi wani dogon bayani ba. Zan yi godiya na farko ga shugaban wannan foundation, saboda duk abin da zai yi ya san mahimmancin mu, ya san muna da mahimmanci, bai taɓa zuwa ya yi wani abu ba face wanda bai neme mu ba. To alhamdulillah, mu cikin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ko da akwai na ɗai to na Malam Ataka zai zo na biyu. Alhamdulillah, muna godiya ga shugaban jam'iyyar APC kanan mu Alhaji Tukur Dan Hulani mai katako, saboda mahimmancin shi yana mahimta mu. Duk inda ya gama ya san abin da muka iya yi, kuma yana daraja mu, ya san kuma rawar da muka iya takawa. To alhamdulillahi, godiya ta musamman ga DG protocol, shi ma yana ƙoƙari, Alhaji Mika'ilu, DG M political Alhaji Mika'ilu Aliyu, gaskiya don yana ƙoƙari shi ma duk abin da za a yi yana jawo sunayen mu yasa, sai dai an samu akasi. To alhamdulillahi, mai girma ministan tsaro, ina yi maka fata alheri, duk da yake mutane da yawa sun je sun yi maka murna, amma Allah bai bani iko na samu tafiya ba. A matsayina ka san da na san ka, suna na Hajiya Kulu Dan Turai, ina taya ka murna da samun wannan babban matsayi, kuma Allah shi maka jagora, Allah ka iya maka, kuma ina tabbata maka muna nan tare da kai ba dare ba rana. Insha Allahu duk abin da za ka buƙace mu, mu zo mu aikata, saboda mahimmancin ka da sanin darajar ka. Ba mu san darajar siyasa ba sai lokacin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Duk wani wanda a ƙarami to an ɗago darajar shi.
Gusau Local Government, Hajiya Kulu Suleiman Dan Turai kenan muka ji. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka ta ambata, la'akari da lokaci, insha Allah kafin gabatar da jawabin kusa ga ƙarshe za mu gabatar da babban bako a wannan wuri, Chief DG Media Alhaji Abubakar S Limanci, domin ya albarkaci wannan taro.
Ta sunana Abubakar S Limanci, amma ba DG ba. Abubakar S Limanci, sarkin yaƙin shehi, kuma rumfar zannan Bungudu in Allah ya yarda, don kwanan nan za a yi naɗi.
An tare ni tsaye, an bani minti 2 domin in ɗan ce wani abu in albarkaci wannan zama. Farko dai ina godiya bisa wannan dama da aka bani da wannan karamci da aka yi man. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, da yake minti 2 ne, zan yi magana mai guda uku. Na farko akan abin da ya shahi shi kan shi Alhaji Basiru na Mada Ataka, shugaban welfare sakatare na jihar Zamfara, da kuma magana akan wannan zaman da na tarar ana yi, na ga ya dace in ɗan yi wani magana a kai. Sai kuma magana ta ƙarshe game da abin da ya shahi shugabancin da muke a kai na shugabanninmu, jagororinmu, kama tun daga shi jagora shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar da kuma shi kan shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda kuma shi ne ministan tsaro a halin yanzu. Magana ta farko, kamar yadda na ambata, zai yi magana akan Alhaji Basiru Ataka. Kusan sai dai ku ce 'yan Gusau kuke, amma ba ku hina sanin Alhaji Basiru Ataka ba. Abin da yasa na ce ba ku hina sanin shi ba, saboda ina cikin makusantan shi a gidan jagora tun daga lokacin da jagora yake gwamna har zuwa yanzu maganan nan da ake yi. Abubuwa da yawa sun taso waɗanda Allah ya sani kuma ya sani ban goya ma kowa baya ba sai shi, duba da sanin hali, sanin zuciya da take tattare da shi. Alhaƙiƙanin gaskiya, Alhaji Basiru Ataka, irin halin shi dole zai samu ƙalubale, wanda na sani ya fuskanci ƙalubale da yawan gaske. Abin da yasa zai fuskanci ƙalubale shine alkhairi. Mutane da yawa ba su da alkhairi. Zance shine mafi gaskiya, zancen gaskiya, mutane da yawa ba su da alkhairi. Kuma wannan hali ne na ɗan adam, kamar yadda muka sani, mutane da yawa ba su da alkhairi. Amma tsakani da Allah, Alhaji Basiru Ataka yana cikin mutane masu alkhairi tun lokacin da Abdulaziz Yari Abubakar yake gwamna zuwa yau. Kuma na san takaddamar da an ka sha da shi gidan jagora tun yana gwamna har zuwa baya gwamna har zuwa yau, maganar nan da ake yi ba ta rasa nasaba da alkhairan da yake yi. Wannan ya jawo mai ƙalubale ƙwarai da gaske, wanda shi ya sani ina cikin waɗanda na yi hito na hito da waɗanda sun kai hito na hito da shi, musamman a garin Talata Mafara. Wallahi na san yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma na san ire-ire ne da za a ba shi dama, na tabbata zai taka rawar ganin da sai an yi mamaki. Wanda kusan muna da ɗan jini da shi, shi yasa iri na ba a ba mu dama, domin an ka ba mu dama za mu danne wasu waɗanda ba su da alheri, za mu kalubalance su. Wannan dalilin yasa ba ba mu dama ba. Amma dai babban abun da yake na hikima, insha Allah yau ko gobe za a ga abin da yake ya hito zahiri. Ba da daɗe wannan ba na yi mai wani kirari gidan jagora, na ce ka tafi da kujera mai kafa biyu, ka dawo gidan jagora da kafa huɗu. Ba da daɗe wannan ba na yi mai wannan, kuma a gaban mutane, a gaban dukkanin masu babbar rigar da muke jayayya da kalubalanta a gidan jagora, wanda kowa ya sani ya sani banda babbar rigar kuma banda ko sisi, amma ina kalubalantar masu babbar rigar kuma masu kuɗi, domin ban ce ka bani ba kuma ban nema ka bani ba, don haka babu dalilin da zai sa ka hana ni in yi ra'ayina. So wani Matawalle ba, to ya zan wajibi gare ni in yadda da Matawalle. Saboda haka ina kira gare mu, a duk sanda muka canci mu gidan Matawalle, to mu yaba mu gidan jagora, ko mun samu ko ba mu samu ba. Wannan shi zai ɗore tahiyar tasu tsakanin su da amincin su, kuma shi zai ɗorar da mu matakin mu ƙanana gare su. Da fatan Allah subhanahu wataala ya karfafe mu, ya mana jagoranci. Kuma na gode da wannan karama da aka yi man. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ina ganin duk Gusau gidan nan dai na taba zuwa, saboda ni ban zuwa gidan masu babbar riga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abubakar, Alhaji Abubakar S Limanci, Allah saka da alkhairi. A jawabi na kusa ga ƙarshe, wanda shine mai masaukin baki, wanda kafin gabatar da shi nima ina son ɗaya amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ire-iren Alhaji Bashir na Mara Ataka a matsayin mu na jagororin wannan jam'iyya tamu ta APC a mazaɓar Galadima, mazaɓar da wannan bawan Allah yake. Mun sani a mazaɓar Galadima muna da ɓangare uku: muna da ɓangaren Garban Yandi, ɓangaren Ɗan Turai, ɓangaren Gidan Roba. To a ɓangaren Garban Yandi, ɓangaren da shi Na bara Ataka take, muna da rumha 18. Gab da azumi akwai wani ƙoƙari da ya yi wanda ya nemi duk rumha cikin 18 ɗin nan mu bi mu ɗauko mutum 15, namiji biyar, mace 10. Haka muka zo muka tara mai suna nan gida ne, haka kowace ta amfana da envelope 3,000 3,000. Kafin nan ya ce na kafin nan duk a wannan ranar, lokacin da ya ba mu wannan assignment din, ya nemi mu ɗan bi cikin wannan yanki, irin unguwanni kamar kila nan bakin kasuwa, abin da ya zo nan kwanar Dango, ya ɗan gangara can zuwa ƙofar Jangi Albarkawa, ya ɗan shigo nan wurin gidan Sa'idu Baitulmali, a ɗan caccakuro wasu dattawa maza da mata waɗanda shi ma ya ce akwai hikima da zai masu. Kuma cikin iyawa Allah haka muka haɗo kusan mutum 45. Da ya zo ya tabbatar da dattawan ne, haka ya bi su da envelope na 10,000 duk a wannan rana. Allah ya saka mashi da alkhairi, mu shaida ne. Sai wani abu wanda ya ce insha Allah wanda nan gaba shine next target din shi, wanda mun ba shi shawara cewa a yi ƙoƙari masallatayen wani hamsu salawatu da suke wannan wuri, ko da ba gaba ɗaya ba, irin waɗanda aka main road haka, limaman nan suna buƙatar agaji da abu nan, wanda kuma tuni ya karɓa ya masu ya touching ɗinsu cikin azumi. Sakataren jin daɗi da walwalar jam'iyyar APC na jihar Zamfara, sarkin motar Shatiman Daular Usmaniya da Sanatu Abdulaziz Yari, Alhaji Bashir Namara Ataka. Assalamu.
Ina jinjina ta musamman da godiya ga wannan foundation nawa na Alhaji Bashir Idris Ataka Foundation in support of Balmat and Shehi, bisa ga irin ƙoƙarin da suke yi, da yake babban abin da yasa ba mu samu matsala da su, don kowa yana da abun yi, ko da za a ba su ƙara za su, babu wanda a ci makunci. Idan kana son ka samu matsala, to ka gayyata wanda ba su da harkar yi, to kore yiwa sai inda ƙarhin su ya ƙare. Amma duk mutumin da aka ce ya hito wurin haci za shi, ko ya hito wurin sai da mai za shi, ko in ya hito zai buɗe ɗan shagon shi, ko ya hito kabu kabu zai, ko direba ne, ko kuma sana'a kayan miya yake, to in ya ce zo ko ita iya, to za ka samu sauƙi, domin akwai riba kayan miya da ka shigo shi. In ko ba ta shigo shi, shi ko koyo shi ni ka samu ni ka bashi shage macuci ya samu ka nasiya bai sai ya taimake. To ga mara harka yake shi zaka kira ga matasa su nemi harka yi ko bi kankanta. Na biyu, ina jinjina ma 'yan social media masu tu'ammali da yanar gizo bisa irin yadda ba su zagin kowa, mai musu tarbiyya, ba su zagin kowa, ba su irin maganganun da ba su dace ba, ba su rubuta ƙarya, ba su ƙirƙiro wani abu na ƙazafi dan baka ba su su yi maka. In kayi kayi, in baka yi ba baka yi ba. In ma sun ka ji abun da ka yi ya saba mata, za su yi wanda aikin jarida su ba abin nan su aje shi gehe, kada a ce ga bakin su an gajiya. To ya zama wajibi in jinjina ma wa'annan yara nawa, kuma in gode musu, kuma in ƙara ƙarfafa musu. Godiya ta musamman ga shi Abubakar Silimanci Talata Mafara, wanda yake duk magana da ya faɗi babu ƙarya daga cikinta. Na sha ƙalubale kuma ya faɗi dalilin ƙalubale. Wallahi idan kana gidan jagora Malam Alshak Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Talata Mafara, gwarzon Gusau mai Allah, in kana buƙatar ka samu ƙalubale to ka dinga alheri. To insha Allahu ka ɗaura ɗamara ta ɗaukar ƙalubale. Sannan in kana son ka zanna lahiya, ka zama maroci, to za ku zanna lafiya. To ni gaskiya ba ni zama ban bayar ba, ko ban iya zama in gama raya ban taimake shi. Sometimes zan tara turame in so su da kuɗi na naira miliyan 1 ko 500 ko 250 ko miliyan 1.5 in ba da. Sai wani na kusa ga Abdulaziz Yari gaban wani ce wallahi turmi biyu ne ba ƙara maimaita a kai. Sai shi kuma na kusa kare zuwa da mai ce wani ya teka Abdulaziz ya ce ai duk buge ci. Turamen nan guda ne, matan nan ne suke su dawo ana ba su turamen nan bisa da to kaga iya hasada kenan. Ƙarshe dai ƙarshen ƙarshe na yi hankuri aka yi gwamnati, aka gama gwamnati, aka yi mana ji da ni da shi, muka wahala da shi Abdulaziz Yari Abubakar. Ni bi shi ni koma kamar wanda bai da harkar yi. Da kaga mota ta kaga Abdulaziz Yari, ni ka shan mai, ni ka taimakon al'umma, kuma ni aka kalubalanta. Ƙarshe bayan mun haɗa gwamnati shekara 2 da wani abu, na san abin da ya haɗa da Abdulaziz Yari Abubakar, amma babu wanda ya sani.
Amma ƙarshe abin da ya da shi alherin da nake waɗannan da bi da ƙayyadiya sun ka tsahiri da bakin kadangare da ijiya guda sai da dabban gida. Da na tada mota ta zane Kaduna, wallahi ko yan karaban kaiwa sai jama'a ne ya zuwa. In ni yankin mahora wallahi bai kai Bungudu. Ni ce to da in rasa rayuwata na baku da Abdulaziz Yari Abubakar da in tsira da lafiya ta. Wannan shine makasudi. Sannan in ƙara jinjina ma da godiya ta musamman ga shi mai girma tsohon gwamna, His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, kuma ministan tsaro na ƙasa da ƙasa, domin ya bai samu 'yan hasada ba sai yanzu. Ko ni ban taɓa sanin da 'yan hasada da makiya ba sai yanzu, domin ana tunanin ya gama wannan abu bai samu ba, kuma ya faɗi a dalilin waɗannan bayan Allah suka zo neman barka da sallah. Su ma na san masoya ministan tsaro ne Bello Muhammad Matawalle Maradun, masoya Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar sanita ne, masoya Yazid Shehu Dan Fulani ne, masoya shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Honorable Tukur Umar Dan Fulani mai katako, Jarman Zamfara mai Allah. Mutumin nan shi kan sharon na ya yi ƙoƙari shigo shigo sau ya fita ya kashe kuɗi sun kai miliyan 40 matsayin shi na ɗan ƙarami. Mai girma Abdulaziz Abubakar Yari sanata ya kashe kuɗi sun yi ƙarfin 1 biliyan a jihar Zamfara da ma ƙasar mu Najeriya. Mai girma ministan tsaro da ta ƙarƙashin ƙasa da ta hili da santa santa da ya samu ya kashe kuɗi sun kai 1 biliyan. To saboda Allah za a kwatanta mu da wannan gwamnati? Sai dai rashin godiya Allah. Don haka mu muna nan tare da su. Ina ƙara godiya ga ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun domin ya bani kujera ta SA kwara 10, ko ban ɗauki ko guda ba na raba mu wayannan mutane waɗanda ƙaru sun ƙaru. Haka zalika an bakai da kuɗi kuma sun sani envelope ya yawo tsakanin su kuma har ya hita waje. Haka zalika mai girma Abdulaziz Yari Abubakar ya yi sunne wadda ba wanda ya sani, ni ma na sunna ma wasu. Ban iya da kowa, bai iya da kowa, Allah ɗaya ka iya da kowa. Da haka wallahi ban san irin godiyar da zan muku ba, ban san irin ta ba. Chairman ina na Galadima Ward, Alhaji Ibrahim Sani, wajibi ga ɗan siyasa ya fara da grassroots. Idan ni bar wanga to na ba siyasa ta. Duk inda nake sai na dawo ga rumfa, sai na dawo ga waddina. To ni addali na barin shi. Duk abin zan yi ga ka'ida constitutionally yana nan ga constitution na APC, ka jawo shi in kana son tasiri. Wanda duk ya bashi bai to ba so ya kai ita kanta siyasa ta samu tasiri ba. Da haka ina ƙara godiya ta musamman gare ku waɗanda na zo nesa da kusa, Allah ka mai da su a gidajen su lafiya. Kuma duk wanda auren Allah shi haɗa mu aljanna firdausi. Waɗanda uwayen suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama. Waɗanda an rayu Allah ya musu albarka. Masu marayu Allah ka ɗaukaka su. Waɗanda a gidan haya Allah ka ba su gidansu na kansu. Waɗanda a cikin matsaloli waɗanda ba mu san su ba su na san su, to Allah ka musu maganin matsalolin su. Ina ƙara godiya ga ciyaman dina Alhaji Ibrahim Sani na Galadimawa, duk inda ni kira shi zai zo, kuma duk inda ni aike shi zai zo, kuma ya zama wajibi in mishi biyayya, ba dai ina state welfare APC na jihar Zamfara ba. Hajiya Kula Dan Turai, Allah ya saka miki da alheri. Mace kallabi tsakanin rauna, ya zama wajibi a Galadima in kira ki in jinjina miki. Mai girma sarkin makafin Kagara, ko a ce ko ka a ce, addu'a ga minista, addu'a ga malam Sheikh District Center, addu'a ga foundation na Bashir Ataka, addu'a ga jihar Zamfara, kullum wajibi ne gare ka. Muna maka godiya ta musamman akan wannan, da sauran ciyamuma da sakatarora da membobi da 'yan jarida da masu tu'ammali da yanar gizo, duk muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri. Ba mu da abin da za mu biya ku, amma muna roƙon Allah shi kai mu ga kujerar da za a sako mu da kaya mu saka muku kaya. Babu abin da a siyasa zo ka ji zo a ci, ita a siyasa zo ka ji zo a ci, amma a yi shiru kamar an shika dussa, to ba siyasa ma ake yi ba. Ko yaushe ka motsa magana ka ce ka ji wani abu wai ka kira mutane ka ba su, shin kai wake suya haka sayawa, shin tumaturi ka sayawa, shin koko coca cola haka sayawa? Kuɗin na allocation ne ka samu ka ba 'yan siyasa su ci, kai ma ka samu ɗaukaka. Wannan shi ne ke ba shawarar 'yan siyasa mu daina gudun 'yan siyasa mu wanda ka taka mu rawar gani a rumfuna, su zama abokanmu, su zama abokan wasanmu. Sannan mu rinka koshe muna kiran su zo ka ji zo a ci. Sannan in mutum ya shiga wata dama ko ta ɗan shi ko ta mahaifin shi ko ta shi, ka taimake shi, shi ne politics. To wanda bai ga wanga bai na faɗi shi ne a cikin constitution na APC yake. An ce kada ka kuskura ka faɗan jam'iyyar APC ta gayyara, kada ka da ɗan jam'iyyar APC yana da sana'a ka kasa tun kuɗa shi ya ƙara gaba, kada ka da ɗan jam'iyyar APC ya zo ma da matsala ka kasa cikin kashi 5 baka ne kashi 3 ba. Constitution ya faɗi haka. To amma sai gashi sai su rungume kayan mu da muka sauka matsala su kasa ba mu don mu ba su. Mu da ɓaci da komi runguma muka ki rijiya muka muna nan kusa ko ina ba mu zuwa. Mutum ya sheka ya ce Kaduna ya Ya laɓe, ya tai Abuja ya laɓe, ya tai Saudiya, ya tai London, America, ya tai ina, mu dai muna nan muna tare da su, kuma mun san korafin su. To haka yana kira ga shugabanninmu, to Allah su tsoron Allah, su dawo siyasa ga a fafata, kamar ko ni takwara na huɗu cewa ba jam'iyyar PDP ta kada mu ba, ɗayan jam'iyyar APC ne su kada mu, kuma za mu roƙo mu haɗa kanmu, babu abin da ya haɗa kai. To saboda lokaci zan tsaya a nan in ƙara godiya gare ku, ina ƙara godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC, mo shi Ali Bashiru Ataka Foundation, Bashiru Ataka Media da sauran membobi na Galadima da na jihar Zamfara 14 Local Government 19 Emirate da ƙasar mu Najeriya. Muna ƙara addu'ar ga Bola Ahmed Tinubu Asiwaju, sanata kuma tsohon gwamnan Lagos, bisa ga wannan kujera da ya ba ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun. Mu muna yaba mishi kuma mun san ya cancanci ta. Sannan muna ƙara godiya ga shi Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ka sa daga nan tun da an hana mai kujerar Akpabio, to Allah ka bashi ya haɗin oba da Bola Ahmed Tinubu. Allah ka bashi kujerar shugaban ƙasa. Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zukatanmu. Wannan mai gida namu da ya tara mu a wannan wuri, muka ci abinci, muka sha ruwa, muka yi juna barka da sallah, Allah ya saka mai da alkhairi. A Rasulullahi. Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ina addu'a mahaifiyarka Hajiya Safiya, Allah ya ji kanta da rahama. Wa'annan mahaifa naku guda biyu, Allah ya sanya su aljanna, ya haska kaburburan su dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da Najeriya da Muhammadu Rasulullahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.